A zamantakewa na aure, mace tana son namijin da ya fahimce ta. You understand? Maza, waton ya kamata ma'aurata ku fahimta cewa shi zaman aure ya hallaka akan abu biyu zuwa uku ne. Na farko, dole wanda kake yadda da shi, wanda kake zama da shi, sai ka fahimce shi, sai ka yadda da shi. You understand? Kuma kana iya gaya mishi wani abun da ya shafe ka. You understand? Especially mace, idan ba ta iya gaya maka abun da ya shafe ta, that is sirrinta, ba ta iya sharing sirrinka da shi, har yanzu ba ta yarda da kai ba. Maybe akwai abubuwan da ka rasa, ka rasa fahimta. You understand? Dole ne idan kana tare da matanka sai ka making nata ta zama best friend naka. Kana dole, ko kai ɗan kasuwa ne, dole ko a gun kasuwancinka za ka samu time, lokacin da kake leisure time ɗinka, baka da wani aiki, za ka ringa chatting da ita. Kuna taɗi. Waton ba, na sha gaya muku cewa ita mace duk duniya ba abun da ta fi so kamar me? Kulawa. Ka ringa bata attention, you understand? Ita mace ba, the moment kana bata kulawa, kana bata attention, yana cire mata kewa, yana cire mata wani tunani mara kyau, yana cire abubuwa da yawa yake cire mata a zuciyarta. Tana ganin cewa tunda dai yanzu kana bata lokaci, to yanzu kana son ta, kana fahimtanta. You understand? Za ta baka yadda. You understand? The moment idan misali ko magana kuke da mace a gida, ka ga cewa ta canja ba yanda take a da ba, sai ka tambaye ta me yake faruwa ne, ta ce maka babu. Babu a gun mace akwai ne. You understand? Idan ta ce maka babu, kai a bahagon tunaninka sai ka ce a to ba damuwa, shikenan. Ita a tunanin mace za ta ce, "Ah, Allah sarki, ina tare da mutumin da har yanzu bai fahimce ni ba. Shikenan na ce mishi babu, kawai ya tafi, bai nuna wani damuwan shi ba." Tana son wanda ya damu da ita. Of course mace tana son wanda ya damu da ita. In ta ce maka babu, ya kamata ki fahimci cewa ni ne kaɗai za ki gaya min damuwanki da zan yi ƙoƙari in iya solving ko kuma bar wa Allah. You understand? Ya kamata a ce duk wani abun da ya shafe ki ya shafe ni. Damuwarki damuwana ne. Shin ina so ki gaya min me yake damunki? Za ka iya mata tambaya ɗaya, biyu, uku zuwa huɗu kafin ta buɗe baki ta gaya maka. Ko maybe in ta fara faɗi ma sai ta canja magana. Me take buƙata? Tana buƙatar ka bata lokaci, ka bata attentions. Bata wannan lokaci. Idan baka ba mace lokaci, especially matanka, baka bata lokaci, to za ta ringa ba wata ƙawarta, tana zuwa, wata ƙawarta za ta ringa zuwa suna wannan taɗin da ita, tana gaya mata wani sirrinta wanda ba ta iya gaya maka. To kuma a auratayya ba, da zaran kuna tare da matanka akwai third party, wato wata tana shiga tsakaninku, tana jin sirrinku, to magana aure yana cikin 50% na aurenka zai iya lalacewa. Aurenka, most of the auren da ake saki ake rabuwa yana hallaka ne ko kuma yana faruwa ne akan wanda ya shiga yana jin sirrinku. The moment wata ta ji, za ta zo kaman tana son ta, tana bata lokaci, suna taɗi, tana jin sirrinta. Ita kuma matanka za ta yi tunanin cewa tunda dai ta zo tana jin damuwanta, suna taɗi, you understand? Gani take kaman tana son ta. Ita kuma za ta saurare ta, daga nan za ta ringa yaɗa labarin, ai wane kaza kaza ne. Kafin ka ce wani abu, za ka ga sirrinku yana fita. A auratayya kuma, idan kana son aurenka, babu gidan, conflict is inevitable fa, babu gidan da ba a faɗa, ba gidan da ba a samun problems, you understand? Problems ɗinka duk yanda za a yi, kalmar namiji ba baki ba ne. Shine mutumin da za a yi mishi abu ya shanye ba tare da ya gaya wani ba. Shine kalmar namiji. Sai mu professional relationship coach wanda muke da sirri, muna da confidentiality a turanci, wanda za ka gaya mana mu kawo maka maslaha. Allah sa mu dace. Ga YouTube channel ɗina, ku yi subscribing. Allah sa mu dace.